Masu kallo, ga mu a shirin Daga Titi.
A titi?
Eh.
Tare da Isa Zanna Isa.
Ka kalli masu kallon mu, ka gaya musu menene kawalwalniya.
Kawalwalniya. Kawalwalniya dai kamar yadda nake ji a wata waƙa ana cewa kawalwalniyar soyayya. To kenan kamar ruɗin da soyayya take saka mutum a cikinsa.
A ba Malam Musa.
Shine kawalwalniya.
Shi zan ce kawalwalniya kai.
Idan aka ce kawalwalniya a Hausa, me ake nufi?
Murmushi.
Menene?
Murmushi.
Shine kawalwalniya.
Kawalwalniya. Kawalwalniya misali za mu iya ɗaukanta kamar mutum yana so zai faɗa abu.
Bashi, bashi, ka bashi! Akwai ƙarin bayani da nake so na ji a bakinsa.
To amma sakamakon wani abun da yake tunanin idan zai faɗa zai biyo baya, to sai ya cewa bara ya kawalwalniya ya bari zuwa wani lokacin sai ya faɗa haka. Ni dai abin da dai nake tunani.
Shine kawalwalniya.
Eh, wannan shine kawalwalniya.
Yi mana shiru.
Kawalwalniya. Kamar haka abu da yake wulwulawa, kawalwalniya ya wulwula dai haka shine kawalwalniya.
Kawalwalniya?
Eh.
Kawalweniya. Shi ma dai kamar dai abu ne ba za ka faɗe shi direct ba, sai ka ɗan yi ɗan kalankuwa haka, amma dai za a fahimci me kake nufi dai ka ɗan yi wani kalan.
Kamar dai a waske in ana son.
Yawwa, shine yanzu kamar a zamanance ake cewa ya waske.
Kawalwalniya da ake amfani da
Yawwa, shine kawalweniya.
Ƙawalwalniya, ai mu da yake ka san 'yan social studies ne, idan an ce mana ƙawalwalniya ba lallai ne mu fahimci abin da ake nufi ba, saboda muna under social studies student, social studies student.
Oh, Allah da iko yake.
Kawalwalniya wani abu ne wanda idan kana tafiya akan titi za ka gano shi daga nesa kamar ruwa, idan kuma kai matsa gaba za ka ga babu. Shine kawalwalniya.
Wai abin da kake faɗa gaskiya ne ne?
Na tabbata.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Za ki iya wa masu kallon mu bayanin menene adiko?
Atiko.
Adiko.
Adiko. Adiko. Gaskiya ban sani ba.
Menene adiko?
To adiko dai wani abu ne da ake sa shi a ɗaki irin na daɗin nan. Kamar adaka shine adiko.
Kamar?
Adaka.
Shine adiko?
Eh, mutanen da sun fi yin amfani da shi.
Oh, Allah da iko yake.
Adiko, addini kenan ko?
Lantana, na'am, ban san surutu, ki je kawai.
Shine adiko?
Ni dai haka nake tunani.
Adiko. Sai a hankali, tambayan nan ta yi nauyi.
Ta yi nauyi?
Wallahi.
Adiko za a iya ɗaukanta kamar kalma ce wacce za a iya mata ma'ana kamar sunan unguwa ko wannan, a inda nake tunani da kenan.
Kamar
sunan wata unguwa.
To masu kallo, da fatan kun nishaɗantu da wannan shirin. Adiko ana nufin ɗan kwali ko kuma kallabi. Shi kuma kawalwalniya shine kaman gizo, za ka ga abu a titi, in kana tafiya a titi za ka ga wani abu kamar ruwa, in ka zo kuma za ka tarar da shi baya nan. Wannan abin shi ake kira da kawalwalniya. Sai ku kasance da ni a wani makon mai zuwa domin jin me zan zo muku da shi.